Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni a gasar cin kofin zakaru da za su gudana a tsakiyar wannan mako, musamman wasannin ranar Talata, inda a nan ne hankalinmu zai fi karkata a yau domin ganin cewar mun dubi waɗannan wasanni, mun yi sharhi a kansu baki ɗaya don mu gaya maka abin da ke shirin faruwa a ranar Talata da yardan Ubangiji. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, dole ne kafin mu fara wannan tattaunawa sai mun tallata shafin Kutama Data Sub, wanda zaka iya danganawa wato shafinka na Play Store na Android ka sauke wannan manhaja na Kutama Data Sub ka ci gaba da sayan data a kansa. Akwai datan da ƙarancin kuɗin sa ya kai naira 115, yawan kuɗin sa kuma ya kai naira 1,025 duka a wannan shafi na Kutama Data Sub zaka samu data mai sauƙin kuɗi mai kuma nagarta, inda idan ma har kana son kallon wasannin gasar ta cin kofin zakaru ne a wayar ka tanu, zaka iya danganawa domin ka sauke data mai ƙarfin da ya kai naira 1,025 din duka ne don ka kalli karawar da ƙungiyar ka za ta yi. Wala Allah kai magoyi bayan Manchester United ne ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko Real Madrid ko Bayern Munich, duka waɗannan jerin kungiyoyi za su murza leda a ranar Talata a gasar ta cin kofin zakaru. Kai ko Barcelona kake goyon baya a ranar Laraba, za ka iya sauke wannan manhaja ka sayi data cikin sauƙi domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata idan aka zo ga lissafin data a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai mu shiga cikin tattaunawar, amma kafin sannan, kamar da na alkawari a jiya, muna ɗauke da riga da Abdullahi mai Barcelona ya danka min dangane da ƙungiyar ta Barcelona a shirye-shirye da ake ci gaba na tunkaran wasan hamayya na El Clasico. Kontragin ɗan wasan gaba na Barcelona Rafinha shine abin da ya bayar a daidai wannan lokaci. Ga kuma riga nan a daidai wannan gabar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kaga kontragin ɗan wasan Rafinha na Barcelona, ga kuma riga na Barcelona kamar da kake gani, farar riga a daidai wannan lokaci. Abdullahi mai Barcelona, muna godiya da gudumawarka. Akwai kuma Aliyaro daga ƙasar Libya, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saƙon ka shiga lalita na, nagode sosai. Shi ne dan kamun saƙon ma cewa in je in kira wato budurwa na, abin da shi ma ya ga min kenan da saƙon zai shiga nuna. Akwai Salisu shi ma mai Barcelona, duka dai shi ma saƙon sa ya ishe ni a yau, ya ce min in sayi data in sha shayi domin ganin cewa ina ganin duniya da kyau a shirin da ake na tunkaran wasan hamayya na El Clasico. Da Salisu da Aliyaro da kuma Abdullahi mai Barcelona, duka muna godiya da gudunmawar ka a daidai wannan lokaci a wannan shafi na Kurra TV. Kuma ba tare da bata lokaci ba za mu ci gaba da kawo muku bayanai kamar yadda muka saba dangane da jerin ƙungiyoyinku. Akwai sakonnin mutane da yawa a cikin kaina amma na manta. Ka san abubuwan da yawa, sunayen mutane ba zan iya riƙe sunan kowa ba. Yan Barcelona sun kira na, akwai wanda yake min shi ma zai fara jarabawa, ya ce a tashi da addu'a. To shi ma dai na manta sunansa, magana ta Allah, kuma wallahi ban rubuta ba. Abubuwan duk da yawa sai a hankali. Ga bincike da nake na wasanni, ga waye, duk ni kadai, abubuwan dai sai a hankali. Kuma kada ka manta, a kullun da safe da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, ranar Litinin da Talata da kuma Alhamis da Juma'a, za ka iya bin shafi na TikTok, inda a nan muna yin live na yin labarin wasanni a tashar Yanci Liberty Radio. Za ka iya kallo na kai tsaye akwai na kake a faɗin duniya. Duk da na ga mutanen mu sun riga sun fara dangana wannan shafi, suna kallon yadda abubuwa suke gudana a daidai wannan lokaci. Kai ma za ka iya bibiyan wannan shafi, wato shafi na TikTok din, inda a nan za ka iya kallo na ranar Litinin da safe, Talata da safe, duka ƙarfe 9, da kuma Alhamis da Juma'a insha Allahu. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu dubi jerin wasanni da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar a gasar ta cin kofin zakaru a ranar Talata. Akwai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da Galatasaray a filin wasa na ƙungiyar ta Galatasaray a can ƙasar Turkiya da misalin ƙarfe 5:45. A daidai wannan lokaci ma da Inter Milan za ta ɓarje gumi da Salzburg, yayin da ƙarfe 8 akwai jerin wasanni Napoli da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Union Berlin, Sevilla da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Sporting Braga da Real Madrid, yayin da akwai Lens da PSV Eindhoven, Benfica da Real Sociedad, yayin da akwai karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen duka ƙarfe 8 a daidai wannan gabar. Za mu ɗauki jerin wasanni huɗu: Bayern Munich da Galatasaray, karawar Arsenal da Sevilla, akwai ba Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Braga, sai Manchester United da Copenhagen. Jerin wasanni huɗu da za mu ɗauka mu duba na tsanaki a kansu kafin kuma mu dubi sauran labarai da muke ɗauki da shi a daidai wannan lokaci. Mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da abokiyar karawanta Galatasaray a ƙasar Turkiya ƙarfe 5:45. Bayern Munich je a wannan kakar yunkurin ta kawai ya riga tabbata cewar ta yi iyayinta ne na ganin ta samu tikitin danganawa zagaye na 16 a wannan gasa, kuma tabbas haƙarta yana ƙoƙarin cimma ruwa, saboda yanzu tuni ta samu maki 6 a jerin wasanni biyu da ta fafata, duk da irin gwagwarmaya da ƙungiyar Thomas Tuchel take ci gaba da yi dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙungiyar da ma raunukan 'yan wasa baki ɗaya.
To ka dai ji bayanin yadda yake. Bayan ta samu nasarar doki Manchester United kamar da ka sani, ta kuma samu nasarar doki abokiyar karawanta ta Copenhagen, duk da cewar Copenhagen ta shiga gabanta a wannan wasa, amma rawar da 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Bayern Munich suka taka shine tallafa ƙungiyar ta farfado ta kuma taka rawar gani a daidai wannan lokaci. Bayern Munich ba a doke ta ba a wannan gasa na cin kofin zakaru a jerin wasanni da ta fafata. Haka zalika ita ma Galatasaray har yanzu ba a doke ta fitin da su ne jerin kungiyoyi biyu da ke ɗauke da maki 6-6 a wannan gasa. Rukunin abin da zai baka mamaki yana ɗauke da Manchester United. Manchester United ba ta da ko maki guda. Amma mu yanzu mu mayar da hankalinmu ga wannan wasa da zai gudana tsakanin Bayern da ita ƙungiyar ta Galatasaray. Galatasaray ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci take taka rawar gani ko shakka babu kamar da ka sani. Dan mun ganta ta dangana birnin Manchester ta doke United, kuma a gasar ta na cin kofin League na ƙasar Turkiya shi ma ba a bar ta baya ba. Tana iya ƙoƙarin ta a wannan gasa kuma jerin 'yan wasan ta suna taka rawar gani. Bayan karawar ƙungiyar ta wato Galatasaray a ƙarshen mako, inda ɗan wasan ta Lucas Torreira ake tunanin raunin da ya samu ka iya sashi ya rasa wannan wasa. Bayanan da suka fito dai sun bayyana cewa Lucas Torreira a shirye yake na ganin ya da fagen daga kuma ya murza wannan kara tsakanin ƙungiyar ta Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Galatasaray din a daidai wannan lokaci. Galatasaray ba ta da wani ɗan wasa wanda yake ɗauke da rauni. Kazalika ɓangaren Bayern Munich kuma da ƙungiyar ta Thomas Tuchel a daidai wannan lokaci akwai raunukan 'yan wasa da yawa. Akwai ɗan wasa Mazraoui kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da ƙungiyar ta Bayern Munich, akwai Manuel Neuer mai tsaron raga, akwai Dayot Upamecano, ga wato ɗan wasa Rafael Guerreiro, akwai Leon Goretzka, inda bayan in take fatan cewar ɗan wasan ta na gaba wato ɗan wasa Serge Gnabry zai dawo fagen daga a wannan wasa da za su fafata bayan an masa tiyata kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka dai ji raunin 'yan wasa da ke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich din a daidai wannan lokaci, amma duk da haka bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasa Matthijs de Ligt zai shirya inda zai haɗe tare da Kim Min Jae su tsaron baya wa ƙungiyar ta Bayern din a daidai wannan lokaci. Bayan da ƙungiya ne kamar yadda ka ji yunkurin ta kawai shine ta samu tikitin danganawa zagaye na 16 a wannan gasa, kuma shine abin da ta sa a gaba a halin yanzu. Dan wasan ta na gaba Harry Kane yana ci gaba dan iya ƙoƙarin sa na ganin ya tallafa ƙungiyar, tunda a cikin wasanni 10 da ya fafata yana da hannu da kuma kwallaye da zira har 16 a cikin ƙungiyar ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci, wanda shine dalilin da ya sanya jerin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Bayern su ne suke ba su tikiti na ganin cewa za su iya lashe wannan wasa ko shakka babu. Idan ka dubi lissafin yin da yake ƙungiyar ta Bayern Munich a wannan kakar a cikin jerin wasanni da ta fafata, tabbas 'yan wasan ta na gaba sun tallafa mata, amma sai dai dole idan har ka kalli tawagar 'yan wasan gaba na ƙungiyar kuma ka kalli tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar, 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Bayern Munich a nan matsalar yake, dan gaskiya ana zira musu kwallaye. A cikin wasanni 12 da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ta zira sama da kwallaye 10 a cikin wasanni da ta fafata, kuma kwallaye 11 ne a cikin ragar ƙungiyar ta Bayern ita ma a cikin jerin wasanni da ta fafata a baya bayan nan. Kaga lissafin ya nuna cewar dai watakila a iya ruwan kwallaye a wannan wasa saboda irin jerin bari da 'yan wasan baya na ɓangarorin guda biyu ga baki ɗaya suke, wanda hakan shine buɗe ƙofa ga dukkan ƙungiyoyi su zira kwallaye na ganin sun doke abokan karawansu. Za mu jira mu ga wannan wasa ƙarfe 5:45 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da kuma abokiyar karawanta ta wato Galatasaray a can ƙasar Turkiya. A filin wasa na Old Trafford, tunda muna rukunin A, Manchester United ita ne za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen. Manchester United kamar yadda ka sani a gasar cin kofin zakaru har yanzu ba ta da baki. To shin United za ta yi adabo da wannan gasa ne ta wannan hanya tun a zagaye na uku ko kuwa? Dan fa yanzu kan babu wani kofan kuskure da Erik ten Hag yake da shi a cikin togarsa. Babu kofan kuskure da jerin 'yan wasan United suke da shi a cikin wannan wasa. Abu da suka saka a gaba guda ɗaya halin yanzu shine nasara kawai, dole ne sai sun same shi a wannan wasa da za su fafata da ƙungiyar ta wato Copenhagen na ganin sun bar fatan su. Dan kaga a wannan rukuni Galatasaray tana nan makin ta 6, ga Bayern Munich tana nan ita ma makin ta 6, kuma su ne jerin kungiyoyi guda biyu da ke jan ragamar rukunin. Amma fa ita ma Copenhagen din ba a bar ta a baya ba, dan ita ne a mataki na uku a wannan rukuni a daidai wannan lokaci. To ka ji lissafin yadda yake. A Galatasaray ina ga makin su ba 6 ba ne, tunda ai ba su doke Copenhagen ba. Ina ga sun tashi sun yi, akwai inda aka yi barin maki a wani wuri gaskiya, in dai ba na bata a lissafi ba. Ka san abubuwan da yawa fa sai a hankali. To a wannan rukuni dole United ta tashi ta farfado na ganin cewar ta tunkari wannan rukuni tare da nuna yiwuwar cewar tana buƙatar nasara a wannan wasa.
Mun dai gande United ta doke Sheffield United a ƙarshen mako, duk da cewar bata taka wani muhimmin rawa a wannan wasa ba. Amma dai hakan na iya tallafa ƙwarin gwiwar United na tunkaran wannan wasa, saboda ta san cewar ba fatan ta gabaki ɗaya yana kan karawar da za ta yi na wannan wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen da Galatasaray da Bayern Munich din duka a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Ƙarfe 8 shine lokacin da United za ta murza wannan wasa tsakaninta da ƙungiyar ta Copenhagen filin wasa na Old Trafford. Babu jerin 'yan wasa da suka hada da Casemiro, Lisandro Martinez, Aaron Wan-Bissaka, Luke Shaw, Tyrell Malacia, yayin da ake tunanin cewar ƙungiyar ta Manchester United dan wasa Rafael Varane zai murmure akan lokaci domin tallafa ƙungiyar ta samu nasara a wannan wasa, yayin da Harry Maguire, saboda irin rawar da ya taka a karawa da United da Sheffield United, ake tunanin cewar zai ci gaba da riƙe gurbinsa. Akwai manya daga Katsina da ya kira ni, ya ce mu Maguire ya zauna a Manchester United, masa yana nan kuma yana ƙoƙari, babu kuma yanda kuka iya, haƙuri kawai za ka yi. Eh, shine kawai lissafin. Yace ai lokacin da Maguire ya adabu ma ya ce to ya tattara kayan zai tafi, amma da abin ya gagara yiwa, shi da kansa ya je warware bayanin, ya ce suna nan da abun su. To Maguire yana nan kuma dai da alama gashi yanzu ya sake cin wuri a cikin togar United. Kuma Erik ten Hag ma yana ɗaya daga cikin mutane da ke yabawa rawar da Maguire ya taka Manchester United a karawa da Sheffield United. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Shin Harry Maguire zai ci gaba da yin abin da ya saba ne ko a za mu ga Harry Maguire da ya murzali da a karawar United da Sheffield United a daidai wannan lokaci? Jagora kake ji, jagora shugaban aiki kenan. To ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Copenhagen din ba a bar ta baya ba. Duk da cewar a gasar cin kofin zakaru ba ta yin dogon tafiya, amma ƙungiyar tana taka rawar gani a gasar ta na league na cikin gida. To amma za mu jira mu ga wannan wasa, saboda dole ne ƙungiyar ta Copenhagen ta bar duka wani ƙofa a buɗe, tare da fatan cewar irin abin da ya faru da Galatasaray, irin abin da ya faru a karawar United da Bayern Munich zai tallafa mata don ganin cewar ta kwashi maki a wannan wasa a daidai wannan lokaci. Idan ku har Galatasaray ta tsira da maki a wannan wasa, to fa Manchester United sai dai ta yi lissafin gasar Europa ko kuma ta yi lissafin dawowa gida kawai ta ci gaba da murza wasannin league zuwa ƙarshen kakar wasa. Za mu jira mu ga abin da Copenhagen za ta kawo akan takarda a wannan wasa da zai gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. A gefe guda kuwa, idan muka tsallake Manchester United mu dangana ƙasar Sifaniya, mu tsaya a birnin wato Seville ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Sevilla ne za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ko in ce Arsenal kai za ta karɓa kuncin ƙungiyar ta Sevilla, ko in ce Sevilla kai za ta karɓa kuncin kai. Sevilla za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan wasa da zai gudana a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Arsenal dai kamar yadda ka sani ta sha kashi a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens kafin hutun wasannin ƙasashe. To ita ma fa yanzu kan ta san cewar nasara shine kadai abin da ya rage mata ta samu a wannan wasa. Za ta dangana birnin Seville. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla dai ta yi canjaras da Real Madrid, wanda a wannan wasa dole za ta ɗauki abubuwa wanda za su ba ta ci gaba a shirin da take na inganta abubuwa. Bayan ta sallami tsohon mai horar da ita wanda ya tallafa ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin Europa a kakar ta gabata, Jose Luis Mendilibar. To a daidai wannan lokaci Diego Santos, sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar, aiki ya rage gare shi bayan wannan canjaras da ƙungiyar ta Sevilla ta yi. Sergio Ramos shine dan wasan da aka yi ta magana a kansa bayan wannan wasa da Real Madrid ta murza da ƙungiyar ta Sevilla, saboda irin rawar da ya taka tare da tallafi da ya ba ƙungiyar ta Sevilla. Sevilla dai na fatan cewar a daidai wannan lokaci za ta samu nasara karo na uku a tarihi a wasanni da take murzawa a filin wasanta a gasar cin kofin zakaru cikin wasanni 17 da suka gabata. Kungiyar nasarori biyu kacal kawai take da shi. Hakan ya buɗe ƙofa a Arsenal, wanda Arsenal daban da samu nasara a wajen gida a gasar cin kofin zakaru tun shekara ta 2016 a watan Disamba. Tun a wannan lokaci Arsenal bata sake samun nasara a wajen gida a gasar cin kofin zakaru ba. To tun shekara ta 2016 ma shi suka sake fafata wasanni a gasar ta cin kofin zakaru. Dogon lissafi ne ba. Ina ga tun nan ma ba sake muzali da gasar ba sai yanzu. To kaga abin ya zo daidai da daidai kenan. Lissafin yana nan daidai da daidai. To Mikel Arteta da tawagarsa dole ne yanayin da suke riƙe wuta a gasar ajin Premier tare da kin haƙura da kuma jajircewa da suke a wannan gasa su ɗauko shi su kawo shi wannan mataki na gasar cin kofin zakaru, idan har suna fatan samun wani abu a wannan gasa a wannan kakar a daidai wannan lokaci. Dan idan ka dubi lissafin yadda ke a gasar ajin Premier, wasanni 9 ba a doke Arsenal ba, amma a gasar cin kofin zakaru cikin wasanni biyu kacal an doke ƙungiyar. Kuma yayin da hankalin mutane fi karkata a cikin togar Arsenal a halin yanzu shine ɓangaren masu tsaron raga. Bayan kurakuran da David Raya ya tafka karawar Arsenal da Manchester City da kuma karawar Arsenal da Chelsea a ƙarshen makon da ya gabata, dole ne za mu jira mu ga shin me Mikel Arteta zai yi. Zai sauya abubuwa ne, ya sauya mai tsaron ragan, koko a Mai tsaron raga David Raya ne zai ci gaba da kama raga. Kuma kamar yadda ka sani fa, akwai Ramsdale yana zaune abinci yana jira. To shi Ramsdale ɗin wai laifin me ma tun farko a gaje shi abincin? Babu ba. Kawai mai horoson ya ji ajiye shi ne kawai, ya ajiye shi shikenan. Amma ba wani dalili. Akwai wanda ya ce min wai san kai ne kawai saboda Raya ɗan ƙasar Sifaniya ne, Ramsdale kuma ɗan ƙasar Ingila ne, shi yasa yake masa wannan wulakancin. Ma zan iya yadda. Ba a tita ba ne abin da ya jawo Arsenal din ma ta rasa gasar cin Premier a kakar ta gabata kenan. Irin waɗannan san zuciya da kurakuran da ta tafka su suka ja ƙungiyar wannan asara a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga wannan wasa, inda bayanai suka tabbatar da cewa Thomas Partey tare da Kai Havertz a shirye suke na ganin sun dawo cikin togar ƙungiyar ta Arsenal, inda Sevilla a daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, babu wani bayani da take da shi dangane da raunukan 'yan wasa, jerin 'yan wasan ta baki da shirye suke na ganin sun tunkari wannan wasa. Wataƙila tawagar Mikel Arteta, rawar da jerin 'yan wasan ta suka taka mata a gasar ajin Premier wanda suka shigo daga benci, su ne za su iya ceton ƙungiyar a wannan wasa, na ganin ƙungiyar akalla ta samu nasara na farko cikin wasanni ta fafata a wajen gida a gasar cin kofin zakaru tun watan Disambar shekara ta 2016. Za mu jira mu gani. Kungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Braga a filin wasanta za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda tuni bayanai suka tabbatar da cewar tawagar Real Madrid sun dangana ƙasar Portugal kuma sun isa birnin Braga a daidai wannan lokaci domin tunkaran wannan wasa. Duk da cewar mun ji bayanai da suka nuna dan wasa Eduardo Camavinga wataƙila kamar akwai ɗan rauni da ya samu atisayen da ƙungiyar ta, kuma ya bar filin atisayen riƙe da kafarsa yana kuma tattauna da likitocin ƙungiyar ta Real Madrid. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance bayan dan wasa Camavinga wanda ya samu rauni kusan a mintin ƙarshe na tunkaran wannan wasa. Bayanai sun tabbatar da cewar dai kamar da ka sani babu Thibaut Courtois, Eder Militao dan wasan baya tare da ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Arda Güler wanda yake ci gaba da yunkuri na ganin ya murmure akan lokaci don tunkaran wannan wasa. Dani Ceballos shi ma babu shi a wannan wato karawa sakamakon rauni da ya samu a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Braga na ƙasar Portugal dai a cikin gasar cin kofin League na ƙasar Portugal, a wasanni da fafata guda biyar da suka gabata duka ta samu nasara, kuma ita ne a mataki na huɗu a teburin gasar. Amma fa idan ana maganan wai irin wannan lissafi ne baya Real Madrid, dan abin ya bani mamaki ni ma da na ga lissafin yadda yake. Madrid fa a cikin maki 30 da ya kamata ta ɗauka a gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya ta samu 25, barin maki 5 kacal kawai ta a wannan gasa. Kaga ta yi rashin nasara ɗaya tare da canjars guda biyu kenan, ta yi kunnen doki guda biyu. Abin ya bani mamaki irin korafe-korafe da magoya bayan Real Madrid suke. Maki 25 cikin wasanni 10 ba abu ne mummuna ba. A gasar cin kofin zakaru suna da makin su 6 cikin wasanni biyu cip cip. Kaga lissafin yana nan daidai. Kuma a cikin wasannin da suka fafata gabaki ɗaya wannan kakar guda 12, rashin nasara ɗaya kacal ƙungiyar fa ta yi. Kai magoya bayan Real Madrid, kai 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 kai. Idan nake ba ku da godiyan Allah yanzu sai ku ce ba haka ba. To ga dai abin gashi ga yanda yake. Za mu jira mu ga yadda waɗannan jerin wasanni za su gudana kamar da lissafin wasannin da za mu fi mayar da hankali a kai: Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray, yayin da Real Madrid da Sporting Braga a ƙasar Portugal. Akwai Manchester United a filin wasan ta na Old Trafford da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Copenhagen, inda ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tuni ta dangana birnin Seville ta ƙasar Spaniya domin tunkarar wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sevilla a daidai wannan lokaci. Sauran bayanai da muke ɗauke da su a duniyar ƙwallon kafa da ke fitowa dai, tuni bayanan da ke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suka bayyana cewa duk da rahotanni da ke nuna cewa Victor Osimhen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ya kulle yarjejeniyar sauya sheka zuwa Liverpool, har yanzu dai Chelsea bata kura ba kamar yadda bayanan suka nuna. Chelsea dai an bayyana cewar sai inda ƙarfin ta kare dangane da Victor Osimhen wanda yake ci gaba da yunkuri na ganin ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli saboda gwagwarmaya da yake fuskanta a daidai wannan lokaci. Bayan mun ji bayanan da suka alakanta dan wasa Jamal Musiala na Bayern Munich da Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yanzu fa bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar Manchester City ita ma a shirye take na ganin ta haɗe tare da waɗannan jerin ƙungiyoyi don su ci gaba da zawarcin ɗan wasa Jamal Musiala. Da alama dai Musiala zai adabo da Bayern Munich saboda irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙungiyar, wanda kamar yadda bayanai suka nuna fa Real Madrid ta dukufa ita ma ka'in da nayin tare da Liverpool ɗin da kuma City wanda take shigo a halin yanzu na ganin sun raba ƙungiyar ta Bayern da wannan matashin ɗan wasa wanda ake ganin yana ɗauke da nagarta na musamman tattare da shi. A gefe guda ma dai a bayan ɗin har yanzu bayanai sun nuna cewa Real Madrid na iya cefano ɗan wasa Alphonso Davies akan kuɗin da fam miliyan 40 ne kacal. Fam miliyan 40 ka iya tabbatar da cewar Madrid ta mallaki ɗan wasa Wato Alphonso Davies, kamar da bayanan suka nuna. Nan ma dai sakamakon abubuwa da ke faruwa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta bayan din a daidai wannan lokaci, an bayyana cewar ɗan wasa Henrique Carlos Casemiro na Manchester United yayi nadaman sau sheka zuwa ƙungiyar ta Manchester United, a yayin da ƙungiyar take kallon ɗan wasa João Neves na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica kuma take shirin cefano shi. Casemiro kama kare lokacin ai kuɗi kabi da yanzu kuma gashi ka zo ka ce kai nadama, duk da cewar dai bayanan labarai ne kawai na shafin jaridun gulma a daidai wannan lokaci suka tabbatar da haka. Za mu jira mu ga bayanan da za su fito dangane da ɗan wasa Casemiro. Kazalika a filin wasa na Inter Miami ko a can ƙasar Amurka, bayanai sun tabbatar da cewar duk da zawarcin da Barcelona take wa ɗan wasa Lionel Messi na ƙasar Argentina, ɗan wasan ba shi da wani shiri a halin yanzu na sauyi shi ya bar ƙungiyar ta Inter Miami ko ya murza wasa na aro ga wata ƙungiya a nahiyar Turai zuwa watan Fabrairun 2024, inda a nan ne ake sa ran za a dawo fafata wasanni a gasar cin kofin League na ƙasar Amurka, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Messi dai hankalinsa ya karkata kan ƙungiyar ta Inter Miami ne kuma ba shi da wani shiri na barin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma za mu jira mu ga yadda al'amura za su kasance wa Messi, wanda ke shirin lashe kyautarsa ta Ballon d'Or karo na takwas a tarihi. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.